Ni mun yi rabon gadon da aka roƙe ni a sa na matsayin shaidu a kotu na waɗanda za a yi rabon gadon, saboda ana so a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba saɓani a nan. To wanda ya nemi in shiga shi ma ya rasu yanzu, Allah ji kanshi da rahama. Abokina ne, tun 2001 muke tare da shi, shekara 25 a jami'a. Na shiga, na ba da hoto na cike takardu da kaza da sauransu. Sannan aka roƙi cewa in raba gadon, sai na ce to su ban daman sa wani abokina a ciki. Muka je da shi. Kuɗi kawai, tsuran kuɗi da mutumin na ya bari, kuɗi ba a fara maganan kadara ba, ya bar naira miliyan 108. Miliyan 108. Kuma su magadan ba su san akwai miliyan 80 da wani abu ba, a duk tunaninsu miliyan 20 da wani abu ne ya bari. Sai da aka zo zaman sai ta bayyana akwai wasu miliyan 80 da wani abu, kuɗi ya kai miliyan 100 da 'yan sauran. A nan gurin tun a nan sahu ya yamutse. Tun a nan gurin sahu ya yamutse. Akwai wani mutum da ya rayu tare da shi, ya wahala da shi, kuma dattijo ne, kuma yana da amana, ya riƙe masa amana. Wasu kuɗaɗen ma manya shi ya san inda suke, shi ya faɗa aka samo su. Shine sai uwar gidan, dattijuwa ce, ta ce don Allah ina so roƙi alfarma ɗaya kafin a raba gadon nan, idan da hali don Allah ya zamto wannan dattijan nan da ya zauna da Alhaji, akwai gida na wuri kaza, tunda yana da gida a garin da mutumin nan yake, tsohon nan kuma bai da komai, bai da kaza, don Allah mu yafe a bar masa wannan gidan ya zauna, mu ɗan yi kare-karen wani abu, tunda manomi ne, mu ba shi abin da zai noma ya ji daɗin rayuwar shi. A gabana ta ce ai sai ki yar kanzagi a gabanmu. Tun daga nan na san ba mutunci kawai, ni ma sai na ɗaura bakin gilashi. Sai na fito musu a ɗan boko ba ustazu ba, saboda su haka mutane suke, idan ba su da kirki a ɗan boko za ka fito musu, in sun gane kai ma idanka da kwalli sai ka koma ustazu, sai kai ta musu wa'azi. Haka ake zama da mutane. Wanda ya san mutuncinka da addini sai ka zo masa a malami, wanda bai san mutuncin addini ba sai ka fito masa a tantagaryen kai ma ka yi boko. Idan kuka buga ya ji ba sauƙi, to sai ka dawo kan addinin in ya sallama, in bai sallama ba kuma.